Kun ga shalelan sunna, an haife ta a sunna, a gidan sunna, ta rayu gidan sunna, an aurar da ita gidan sunna, ta kwankwaɗi sunna, ta ɗabbaka sunna, ta koyar da sunna, har ta zamo shugabar nisa'us sunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata da muka haɗu a farfajiyar wannan gida, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah da wannan haɗuwa ta alkhairi, haɗuwa ta farin ciki a yammacin yau 7 ga watan Rabi'ul Akhir, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 10 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiya, domin shaida walimar wannan biki wanda muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikinsa. Yadda kuma muka haɗu a wannan guri lafiya, Allah ya sa tarayyar mu ta zamanto ta alkhairi ce, kuma Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Amarya Halima da sauran mahalarta, mun ji kamar yadda malama ta yi gabatarwa da cewa matashiyar zaman namu shine siffofi 10 na muwar mace. Kamar yadda malama ta faɗa, inda aka ce muwa, to dole dai ko ba a fahimci haƙiƙanin ma'anar 100% ba, amma an san dai wani abu ne wanda yake mai kima a gurin mace, wani matsayi ne wanda yake na musamman. Duk inda mace take, idan an ce wannan macen muwa ce, to ke ma sai kin ji cewa wannan macen ta burge ki, sai kin ji cewa sha'aninta na musamman ne, ko da baki santa ba, ko da nuna miki ta kai. Shi sa na ɗan daure kaɗan na tambayi iyayenmu da kakanninmu da ɗan bin abin da yake littafi domin ɗan ba wa tsohuwa garaɓasa kaɗan, don ita ma ta ɗauki guzurin da idan ta je za ta zama muwa a cikin gidanta. Muwar mace ita ce dai wannan mata wadda take mai matsayi na musamman a wurin mijinta, wadda take amsa sunanta mace haƙiƙani, ba mun rako mata ba, ba ƙarin zero a cikin mata ba, a'a, namba ce ita. Ita ce mace wadda take da babban matsayi a farfajiyar zuciyar mijinta, wadda take ta zamanto ta musamman ce a gurin shi, wadda take da ta cewa a gurin shi, ba matar da maganarta da rashin maganarta duk ɗaya ba ne ba. Shalele ce a gurin miji, kuma annurin gida ce da ruhi a gurin miji. Duk sanda miji ya shigo gida ya ga bai ganta ba, ko ya ga bai ga gilmawarta ba, ko ya ganta amma fuskarta a irin wani yanayi, to shi ma takan taɓa farin cikinsa, kowane irin farin ciki kuwa yake ciki. Muwar mace ita ce aminiyar sirrin mai gida, abokiyar shawararsa, kuma mai faɗa a ji a gurinsa, saboda ta kai ta faɗa ɗin kuma ta iya bin salon da za ta faɗa a saurare ta. Ita ce sanyin idaniyar mai gida kuma farin cikin zuciyar shi. Na tabbata kowace mace idan kika tambaye ta kika ce kina so ki zama muwa, me za ta ce? Eh. Ko akwai wanda ba ta so ta zama muwa? Kowa so take ta zamo ta yi fice, ta yi zarra a gurin mijinta. Kowa so take ta ga tana da babban matsayi a gurin mijinta, ko ita kaɗai ce ko su kaza ne a gurin miji. Ba wanda take so ta zamo koma baya, ta baya ta baya, wanda sai an ɗage ake hango ta. Kowa so take ta zamo kamar fitilan mashin a gurin mijinta, duk inda ya haska to a dinga ganin haskenta a tare da shi, saboda yadda ta kula da shi, kuma saboda yadda ya ɗauki al'amarinta da matuƙar muhimmanci. Amma duk da yadda muke kwaɗayin wannan abu, sai dai kash, abin takaici da abin tausayi, da dama daga cikin mata ba ma aiki tukuru gurin samun wannan kambi na musamman ɗin, gurin samun wannan kyakkyawan matsayi ɗin. Tunda kuka ga kowa yana so, lallai abu ne mai tsada, shi kuma abu mai tsada baya samuwa cikin sauƙi. Dole sai an zage dantse, an jajirce kafin a samu wannan abun. To bisa duba na irin rayuwar matan da suka zamo mowa a gurin mazajensu, da kuma menene matakan da suka bi na addini da fahimtar rayuwa, shine na zaɓo mana waɗannan sifofi guda 10, ba don su kaɗai ba ne ba, sai don suna da matuƙar muhimmanci wurin samar da irin wannan mace ɗin ta musamman.
Sifa ta farko, duk inda kika ga mowa a gurin miji, to ki san da cewa, tunda muna magana ne akan da'irar musulunci ko, to ki san da cewa wannan mace ce wadda take mai imani ga Allah Maɗaukakin Sarki, wadda take mai kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki, wadda take mai ibada da gaske, wadda take mai kyautata ibadarta duk sanda za ta yi ta. Ba mace bace wadda take ɗaukan al'amarin addini da wasa. Ba za ki samu mowa mara kula da sallah ba, ba za ki samu mowa mai tozarta ibada ba, ba za ki samu mowa mai haike wa dokokin Allah cikin abin da yake Allah ya hana ba, ta yi, taitayi, taitayi, kuma ki ganta ita ce ta samu wannan nutsuwar rayuwar, ba zai yiwu ba. Mowa har kullum ƙoƙari take ta kyautata alaƙarta da Allah Maɗaukakin Sarki, domin ta san a wannan turban ne tudun mun tsira. A nan ne za ta samu waraka da kwanciyar hankali. A nan ne za ta samu mafita lokacin da al'amura suka cakuɗe wanda ba mai iya warware wannan al'amarin sai Allah. Allah da kansa ya alƙawari ya ce, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, menene tsoron Allah? Kawai in ji ina jin tsoro na azabar Allah a cikin zuciyata? Ba wannan ba ne tsoron Allah. Tsoron Allah shine in kiyaye dokokin Allah saboda ina kwaɗayin abin da yake gurin Allah Maɗaukakin Sarki na rahamarsa, sannan kuma ina tsoron abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake da shi na sakamako na azaba ga wanda ba su kiyaye dokokinsa ba. Wannan shine tsoron Allah. Ba za ki samu mowa tana bin boka ba, ba za ta je gurin malaman tsubbu ba, za ta tsaya ta yi addu'ar ta a sajjadar ta, ta roƙi Allah Maɗaukakin Sarki domin ta san shi maji roƙo ne. Ba za ki samu mowa tana aikata laifuka waɗanda idan an kalle su za a ce wannan laifuka ne da suke rusa samun ɗan adam na take da cewa wannan mumini ne da ake kyautata mai zato mai ƙarfi a wurin Allah Maɗaukakin Sarki ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah ya ce to zai sanya al'amarinsa ya zamanto mai sauƙi. Shi sa in ta kiyaye dokokin Allah, sai ki ga Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙa mata, ta samu kan mijin cikin sauƙi. Ta kiyaye dokokin Allah, ta yi abin da Allah da manzansa suka yi umarni, sai ki ga rayuwar gidanta ta zama cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, domin haka Allah ya ce duk wanda ya aiki nagari to zai rayar da shi rayuwa mai daɗi. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kankare masa zunubansa, sannan kuma sai a girmama ladansa. Shi sa sai ki gani saboda ta kiyaye dokokin Allah, Allah ya taimake ta a cikin al'amuranta gabaki ɗaya. Inda ta kuskure ma an yafe mata, kuma sai a bata wani haske sakamakon wannan neman gafarar Allah da ibada da take yi, sai ki gani al'amarin nata na musamman ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun." Sai dai tabbas Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da bayinsa waɗanda suke masu taƙawa, masu kiyaye dokokinsa, kamar yadda kuma bayinsa waɗanda suke masu kyautata abin da suke yi na addini da ibada da mu'amala da rayuwa baki ɗaya. Ashe kina so ki samu gishiri na samun kwanciyar hankali, gishiri na samun matsayi a gurin miji, a karon farko shine ki kiyaye dokokin Allah, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya baki kariya ta musamman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Mu'az, "Inni u'allimuka kalimat, ihfazillaha yahfazka." Ka kiyaye dokokin Allah, ka bi umarnin Allah sau da kafa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya baka wata kariya ta musamman. In kika kiyaye Allah Maɗaukakin Sarki a cikin rayuwarki, a kwanciyar hankalinki, a nutsuwarki, a amincinki, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya baki kariya ta musamman lokacin da al'amura suka dagule. Ayi ayi ana so a kai ki ƙasa amma a kasa kaiwa, saboda me? Allah ya baki kariyarsa, ya baki kiyayewarsa. Sifa ta biyu na mace mowa shine mace ce wadda ta ɗauki al'amarin aurenta da muhimmanci. Ba ta ɗauki aure da wasa ba, ba ta ɗauke shi cikon lokaci ba, ba ta ɗauke shi zallar al'ada ba, ba ta ɗauke shi lalura ba yanda zan yi ba. Da gaske take yin ibadar auren, ta yadda cewa nan gidan duniya ta ne, ta yadda cewa nan gidan gidan neman aljanna ta ne, ta yadda cewa wannan mijin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bani, ya azurta ni da wannan zamantakewa da shi, yana da matsayi, yana da falala, yana da girman sha'ani a gurina. Ta yadda cewa za ta yi mai biyayya, za ta yi mai da'a kamar yadda Allah da manzansa suka ce. Shi yasa duk inda mowa take, za ki gani gidanta shine number one a gurinta.
Ba za ta tozarta abin da yake sunan shi kwanciyar hankali da amincin gidanta saboda wasu manufofi da take so ta cimma a waje ba. Ba za ta ƙi kula da kai koman me yake faruwa a cikin gidanta ba saboda tana ganin ni ma'aikaciya ce, ni 'yar kasuwa ce, ni mai yin kaza ba ce, wannan ya fi muhimmanci a gurina. Irin wannan ba ta zamowa mowa. Mowar mace gidanta shine farko, amincin gidanta shine farko, ya gidanta zai kasance shine damuwarta ta farko, saboda ta san nan ne duniyarta, kuma nan ne za ta nemi lahirarta da gaske, kuma nan ne za a tambaye ta akan shi a mataki na farko kafin wasu abubuwa da za ta ɗora wa kanta na nauye-nauye wanda suke a waje. Da haka ki mai da hankali akan gidanki ta fuskar tabbatar mai da duk wasu matakai da za su tabbatar da aminci a cikin wannan gida, ta fuskar duk wani matakai da za su daɗaɗa rayuwar wannan gida, ta fuskar ba wa gidanki kariya na duk abin da kika ga zai iya zamantowa barazana da ɗebe muku kwanciyar hankali a cikin gida. Ke kaɗai ya shafa, ke da mijinki ya shafa, shi kaɗai ya shafa, 'ya'yan gida ya shafa. Ki zamanto mowa ta gaske ta fuskar ƙoƙarin ba da wannan amincin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya gidan auratayya ya amshi wannan kambe. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha", saboda ku samu nutsuwa daga waɗannan mata. Allah ya halatta wa mazaje jinsin mata saboda su samu nutsuwa da su, su samu kwanciyar hankali, su samu aminci, su samu farin ciki, su samu mafaka, su samu nutsuwar zuci. Duk matar da ta zamanto al'amuran waje, wasu abubuwa da suke gefe su ne damuwarta, kuna tunanin gidanta zai amsa irin waɗannan sifofin cikin sauƙi? Ba zai yiwu ba. Da haka ita mowa har kullum, duk yanda rayuwa ta yi mata yawa, abubuwa suka rincaɓe mata da nauye-nauyen da suke kanta, idan ta sa ƙafa ta shigo gidanta, to gidanta shine farko. Kuma in tana waje ma, gidanta yana ranta. Me yake ga gudana a cikin gidan dan me yake kai kawowa, saboda ta yarda cewa wannan nauyi ne da yake kanta, wannan lallai ya kamata a ce ta tabbatar da shi. Wurin tabbatar da kuma duk abin da yake sunan shi aminci a cikin gida, to mu sani cewa samar da shi wani fage ne mai faɗi. Samar da farin ciki a cikin gida wani fage ne wanda yake mai yalwa da yake buƙatar gogewa da bibiya ta yau da gobe. Kar ki ce abin da kike yi jiya da wanda kike yi shekaran jiya da wanda kike yi shekara ɗaya shine dai yau zaki ci gaba da yin sa, kina ganin da shi zaki samu nutsuwa 100%. Rayuwa tana buƙatar ta sa kowane abu a gurbin da ya dace saboda gidanta ya amsa sunansa na sakanu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata gidajen auratayya da wannan take. Sifa ta uku, ita mace mowa duk inda take, to ana samun ta jajirtacciyar mace ce, zaƙaƙuran mace ce, mace ce mai mazantaka ta fuskar haƙuri da juriya. Ba ta zamantowa daga an yi abu mayafinta yana kan ƙofa, jira take a ɓata mata rai ta rataya ta yi gaba. Ba ta jiran daga an yi abu sai ta mai da shi babba, ta yi ta tashin hankali da hayaniya a cikin gida. Mace ce mai haƙuri, mai juriya. Rayuwar aure idan ana so a samu kwanciyar hankali a cikinta kuma ta kai ga zuwa ga wani gaci da ake so ta kai, to sai an sa haƙuri a ciki. Shi yasa iyayenmu har kullum idan aka zo za a yi wa amarya aure, wace wasiya da Allah aka fi nanata mata? Haƙuri. Zaman aure sai da haƙuri. Zaman aure zo mu zauna zo mu saɓa. Ki yi haƙuri, mai haƙuri kan dafa dutse. Abinda rashin haƙuri bai baki ba, haƙuri bai baki ba, rashin haƙuri ba zai baki ba. An yi ta gaya miki waɗannan kalmomi kenan saboda a nuna miki muhimmancin haƙuri a cikin zamantakewa. Kuma shi ne haƙuri har kullum yakan samu sakamakon haƙurinsa da kawaicinsa da juriyarsa matsayi da sakamako sama da wanda yake mai tashin hankali mai rashin haƙuri zai samu. Shi yasa duk inda kika ga mowa a cikin gidanta, to ki tabbata cewa wannan mace ce mai haƙuri, mai kawaici. Ki tabbata wannan mace ce mai dattako, mace ce wadda take ta san ta kamata kuma tana yin abin da ya kamata a lokacin da ya kamata. Da haka da amarya da mu dukkanin masu kwaɗayin mu zamo mowa ɗin nan a cikin gidajen, wallahi sai mun yi haƙuri. Rayuwar aure tana buƙatar haƙuri na gasken gaske. Abu na huɗu shine ya zamanto mace ce mai mutunta miji. Duk inda namiji yake a ɗabi'arsa yana so a mutunta shi, yana so a girmama shi, yana so ya yi abu a nuna an ga girman wannan abun da yi. Wannan ɗabi'a ce ta namiji. Sannan kuma mu sani cewa Akan iya a so mace wadda take kowace iri ce a kallo na farko, ko a yanayi na farko, ko a zamantakewa farko-farko, amma mu sani cewa mace wadda take mai zama a zuciyar miji, wadda take daɗewa tana burge shi, tana ɗaukan hankalinsa, ita ce mace wadda take ba wa miji girmansa da darajarsa. Allah ya sa bayani na ya fito fili. Kowace mace an ganta, wataƙila in zuciya ta raya, za a iya ƙaunarta, za a iya santa, za a iya ganin ta burge, za a iya ganin ta ɗauki hankali. Amma soyayya wadda take ƙarko, take zama ta daɗe, tana yaɗo, tana kawo furanni masu ƙamshi a cikin zuciya, ita ce soyayyar mace wadda take mutunta namiji. Shi yasa har kullum nakan faɗa in ce wannan yana daga cikin abin da iyayenmu suka yi mana zarra da shi da kakanninmu. Irin darajta miji ɗin da suke yi da mutunta shi da matsayin da ake bashi da girmama sha'aninsa, wallahi ba irin shi ba ne ba ake yi a yanzu sai dai. Saboda rayuwar auren dai gashi dai ta daɗin dai miji da mata, yanzu ma miji da mata. Zamantakewar ma ga ta nan irin ta ce, irin ta ce, amma sai ki rasa menene dalilin da yasa yanzu babu wannan sinadarin na mutuntawa da girmamawa. Yaran mata yanzu galibi yakan kubce musu ba ma wa mazansu wannan takdir ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Wannan girmamawar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su, sai ki ga takan gagara a cike ta lokacin da aka zo ana cikin irin wannan zamantakewa ta auratayya ɗin. Bittali kuma wai tana so ita ma ta yi ƙarko irin yadda kakarta ta yi. Tana so ta yi matsayi irin yadda kakarta ta yi. Tana so ta yi mutunci da kima a idon miji irin yadda kakarta ta yi. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Dole namiji a ɗabi'arsa yana buƙatar a girmama shi, a mutunta shi. Da haka in kin tashi, ki mu'amalanci mijinki da girmamawa. A karan kansa ki mutunta shi. In ya yi magana, ki mutunta maganarsa. In ya ba da umarni, a mutunta umarninsa, a aikata, matuƙar ba saɓon Allah ba ne ba. In ya faɗi ra'ayi, a mutunta ra'ayinsa, a girmama shi. Lokacin da ya sa doka, ya sa ƙa'ida, ya sa iyaka, a mutunta shi gurin hanyar bin wannan doka da ƙa'ida ɗin. A mutunta iyayensa da duk wani abu wanda yake da alaƙa da shi, yana daga cikin abin da zai sa ya ji cewa lallai yana da mutunci, yana da kima. Bittali abin da zai biyo baya shine shi ma sai ya mutunta ki, ya girmama ki, saboda ya san kin san darajar shi. Baki tozarta shi, baki ɗauke shi a ba komai ba. A'a, kin ɗauke shi a matsayin miji wanda yake ya cancanci a bashi girma, a bashi daraja. Sifa ta biyar, ki zamanto ƙawa ko abokiyar mijinki. Kun san akwai bambanci na alaƙa da za a ce wannan abokinka ne ko wannan ƙawarka ne, da kuma zallan alaƙar da babu wannan ruhi na ƙawance a ciki ko ruhi na abokantaka. Abokinka, kakan tattauna da shi ba tare da kana jin haufin menene abin da kake jin tsoron ka furzar na damuwarka ko na baƙin cikinka ko na farin cikinka gare shi ba. Abokinka lokacin da kuka zauna, kukan bayyana wa juna ra'ayoyinku ba tare da fargaba ko ɗarɗar ɗin me abin da zai je ya zo ba. Kukan zamanto a wani irin yanayi na raha da farin ciki a tsakaninku da juna, sakamakon cewa wannan mutum ne wanda yake ka nutsu da shi, kana da aminci da shi, kana da kwanciyar hankali da shi, aboki ne wanda zai taya ka neman mafita a lokacin da ka shiga matsala. Wannan mai taya ka farin ciki ne lokacin da ka samu farin ciki. Wannan wanda za a tattauna a ga menene maslahohi na rayuwa ne domin a samu maslaha akan duk abin da ya shige. Irin wannan matar, to ita ce irin matar da namiji yake so. Namiji bai son mata don kundirin in ya zo yana magana ke komai ba kya ganewa, ba ki da ra'ayin da za ki bayar, ba ki da tunanin da za ki bayar, ba ki da taimakon da za ki bayar. In ya shigo da damuwa, ba za ki zamanto mai ƙawa gurin ɗebe mai damuwar da ya ɗebo ba. In ya samu farin ciki, ba za ki zama mai ƙawa ta shewa da farin cikin cewa mun samu alkhairi, mun samu ci gaba ba. Ba a son irin wannan matar. Namiji yana son matar da lokacin da ya zo da wasu al'amura na tattaunawa, za ta zauna ta tattauna da shi, ta ba shi shawara, ta ba shi abin da yake buƙata a daidai irin wannan lokacin. To sai ki ga ya samu nutsuwa da ita, ya samu kwanciyar hankali da ita, sakamakon cewa wannan mace ce wadda take tana taka rawa na matsayin kamar cewa mace ce abokiyar rayuwa kuma abokiyar shawara. Shi yasa irin waɗannan mata masu ba wa mazajensu shawarwari a bigiran da ya kamata a kuma lokacin da suke buƙata, Za ki ga da zaran wani abu ya shige mai duhu, zai taho gurinta, sai a ga kamar baya shawara da kowa sai ita. Ko me yasa idan ita ce ta ba da shawara ta ta yake karɓa? Ko me yasa kaza, ko me yasa kaza? Ba komai ba ne ba illa saboda ta zamanto mishi ƙawa, abokiyar tattaunawa. Kullum bana gaza buga misali da irin abin da yake ya auku na zamantakewa ta kwanciyar hankali da farin ciki a gidan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, da irin yadda kwanciyar hankali ta mamaye wannan gida, da yadda misalai suke a cikin rayuwar wanda in muka ɗauka wallahi su kaɗai sun ishe mu rayuwar da za mu samu kwanciyar hankali da nutsuwa a ciki. Domin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zama da matan shi, yake hira da su, yake tattaunawa da su, suke zamanto mishi masu ɗebe mai kewa akan yanayin da yake yana fama da shi a waje na nauye-nauyen al'umma, na damuwoyi da matsalolin rayuwa, na abubuwa waɗanda suke nauyi na duniyar musulunci da al'ummar musulmi, na irin abin da ake fama da shi na abokan gaba, mushrikai da kaza da kaza. Amma idan ya shigo gida, saboda matan shi sun taka rawa a cikin abin da yake na zamantakewarsa da samun mai da nutsuwa, sai su zamanto mai ababen tattaunawa da ɗeba kewa. A nan in ya zo da damuwa za a sauke mai, a nan in ya zo da farin ciki za a taya shi, a nan idan ya zo da neman shawara za a ba shi shawara, wadda cikin irin shawarwarinsu ga sunan har yanzu muna samun tagomashinsu a duniyar musulunci, domin sun zamanto sila na aukuwar alkhairi tun a wancan lokacin, kuma sun zamanto mana kyakkyawan misali, kyakkyawan abin kwaikwayo a cikin zamantakewar mu ta yanzu. Da haka dai abin da nake so in ce shine, lallai mace ki yi ƙoƙari ki zamanto ƙawa a gurin mijinki ta hanyar ɗebe mishi kewa a duk lokacin da ya zo da abubuwan da ake buƙatar ya zamanto kin taka rawa ta wannan ƙawance a zamantakewa ki da mijinki. Kuma wannan ƙawance ba yana nufin raini ba, ba yana nufin rashin ganin girma ba, a'a, za a yi ƙawance ne na mutuntawa. A yanzu ina tsammanin ko ke da ƙawayenki wanda kuka taso tare, ko kuka yi makaranta tare, ko ta mu'amala ta rayuwa ta haɗa ku tare, za ta ga akwai wata a cikin su da kike gani da girma da mutunci. In ta faɗi magana kina tsayawa ki saurari maganarta, in ta bijirar da ra'ayi kina girmama ra'ayinta, saboda kin san ta san ya kamata kuma mai ƙaunar ki ce. To irin wannan ƙawa ɗin ake buƙata ki zama wa mijinki a lokuta daban-daban da buƙatar hakan ta taso a cikin rayuwa. Sifa ta shida, ki zamanto wa mijinki mace da gaske, ba muna mata ba. Mace takan zamanto wa mijinta mace ne da gaske idan ya zamanto ita a karan kanta ta amsa sunanta na mace. Dukkanin wasu sifofi waɗanda suke bambance mace da namiji, ki zamanto ki siffanta da su. Ba a san mace da tashin hankali ba, ba a san mace da zafi wanda ya wuce kima ba, ba a san mace da hayaniya ba, ba a san mace da zama ta bargazuzu ba, ba kwalliya, ba a san mace da rashin tsafta ba, ma'ana ƙazanta, ba a san mace da rashin mutunta kai da kamewa ba, ba a san mace da hayaniya da fauda a duk inda ta samu kanta ba. Mace abin da ake so a ganta akan shi shine nutsuwa, kwanciyar hankali, bin al'amura a sannu-sannu, tsafta, kwalliya, kai duk wani abu wanda yake ya bambanta mace da namiji, to ki ƙoƙari ki ƙarfafa shi a matsayin ɗabi'a, a matsayin halayya, a matsayin mu'amala. To da wannan ne idan kika tabbatar da shi, to sai ki zamo mace a wurin mijinki. Amma kin zo ke ga kinan kina jin ƙarfi ƙarfi, komai in zaki cikin hayaniya da ihu, kuma kina so mijinki ya ɗauke ki a mace ya nutsu da ke, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Dole yadda kike shi ma haka zai mu'amalance ki. Namiji yana so ya ga mace wadda in tana gaban shi tana nuna cewa ta yadda ita mai rauni ce a kan shi, tana jin cewa shi wata katanga ce a tare da ita, tana jin cewa akwai wasu abubuwa da nake kallo sun fi ƙarfi na, sai ka taya min sannan zan iya yin wannan abu. To sai ya yadda, sai ya ji cewa shi fa yanzu ya an ɗauke shi a matsayin namiji, sai ya baki kariyar da kike buƙata. Amma sai da kika nuna ke zaki iya, ke kin kai, ke kaza, ke kaza, to shi ma sai ya biki da ido, ke kuma sai ki da gefe kina cewa bai shiga lamarina, bai min kaza, bai min kaza, bayan ke ce a cikin ayyukanki kika zamanto mishi a wannan yanayi. Da haka ki zamanto wa mijinki mace da gaske ta dukkanin fuskokin da namiji yake buƙatar mace a cikin rayuwarsa. Ki zamanto mishi mace da gaske wadda za ta ɗebe mishi kewar gurbin da yake da shi a zuciyar shi na yunwar ya samu mace a cikin rayuwarsa. Ki zamanto mishi maɓuɓɓuga ta kwanciyar hankali.
Wani guri wanda zai zo ya samu ya huta, ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Guri wanda idan ya zo yana faɗan damuwarsa za a tsaya a saurare shi, kuma za a ba shi shawara da ta kamata. Inda idan ya zo da farin ciki za a taya shi farin ciki. Sutura a gare shi gurin ba shi kariya ta dukkanin fuskoki, sannan kuma ya samu wannan cikin aminci da amana, ba yana tunani ko yana fargabar me zai iya zuwa ya zo ba. Da haka in baki zama mace ba, karki tsammanin za ki samu namiji ta fuskar kasancewar shi jawo, ta fuskar kasancewar shi wata katanga da za ta kare ki daga wasu abubuwa ko wasu damuwoyi. Namiji ta fuskar cewa wannan ya zamanto min dan halak sanda nake buƙatar wasu gurabe ko wata rawa da za a taka a rayuwata a taka. Ba za ki samu namiji a wannan yanayin ba idan har baki kasance mishi mace da gaske a cikin rayuwarsa ba. Sifa ta bakwai, ita duk inda muwa take to mai nuna soyayya ce da ƙauna ga mijinta. Bata takure kanta ba, ta sa kanta a cikin akwatu, ta yi wa kanta sasari na cewa wai shi namiji ba a nuna mai soyayya. Na rasa ta inda muka samu wannan karatun ya zamanto ya yi katutu a cikin 'yan uwanmu mata. Kullum rayuwa ba ma tunanin alkhairi a kan dare abin da ya shafi sha'anin zamantakewar aure ko mu'amalar mu da mazajen mu. Kawai duk wanda take kyautata wa mijinta jira ake a ga ta kwaɓe mata, za ta sani. Namiji, namiji ai ba ɗan goyo ba, namiji ƙanin ajali, namiji ai ba uba ba. Kullum kawai jira ake yi a ga tashin hankali. Bayan wallahi muna da 'yan halak, muna da mazajen kirki, muna da mazaje masu amana, muna da mazaje masu mutunci wanda suka san cewa an yi musu kuma su ma za su kamanta. Muna da mazaje wanda suka san haƙoƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu na iyalansu. Kuma ki sani cewa galibi rayuwa takan zo maka gwargwadon yadda ka kyautata mata zato. Allah Maɗaukakin Sarki ce ana inda zanni abdi bi. Idan kin kyautata wa Allah zaton cewa rayuwarki za ta yi kyau, kin samu miji, kin yi addu'a ta alkhairi, baki bi mummunan niyya ko wani abu Allah ya azurta ki da shi, kina sa ran rayuwa mai daɗi, rayuwa mai farin ciki, kina yi kina addu'a, kin yi riko da sababi, me yasa zaki takura kanki? Mu gane cewa akwai wasu abubuwa fa a rayuwa da ba za mu inkarin su ba, ma'ana ba za mu musanta su ba. In ko mun ce za mu musanta su, to mu za mu sha wahala. Duk inda mace take, in dai lafiya lau kike cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, kina buƙatar ki so kuma kina buƙatar a so ki. Kina buƙatar ki fassara wannan soyayya da kike da ita a cikin zuciyarki ga mijinki, kuma shi ma yana buƙatar ya fassara miki. Kuma kina so ki ga ana fassara miki. Kuma in ba a fassara miki ba, za kin fi kowa rashin jin daɗi. Duk inda mace take tana ganin miji yana zaune da ita a daskare, ba nuna soyayya, ba nuna kulawa, ba nuna kaza, wallahi ta fi namiji shiga damuwa sama da yadda ita idan ta mishi zai shiga damuwa. To kuma ke baki ba sai ki ce za a miki, ya zama wayo kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwaju alwadud alwalud fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Yana yi wa maza wasici ku auri mataye alwadud, masu nuna ƙauna da soyayya ga mazajensu, sannan masu hayayyafa, domin zan yi takara da ku, zan yi alfahari da al'ummu ranar gobe kiyama saboda yawan ku. Ku ga yadda aka sa alwadud, malamai suka ce a nan ya isa nuna mana sinadarin da soyayya take da shi a cikin zamantakewar auren da za a samu nutsuwa har a hayayyafi 'ya'ya a ita. Da haka ake nuna wa mijinki soyayya gwargwadon hali, gwargwadon dama, gwargwadon abin da kika san ba zai cutar ba. Ki nuna mishi soyayya a aikace, a magance, a wasu mawaƙif, ma'ana wasu guraben na rayuwa da za su faru wanda ake buƙatar nuna soyayya. An ce soyayya, yanzu daga nan tebur ɗin ina jin tun daga nan haka har ƙarshe kawai suna ɗaukar watakila na ce soyayya, I love you, I miss you, I wacece, a tura text, a tura, ba wannan ba ne kaɗai soyayya, wannan wani ɓangare ne na soyayya. Soyayya tana cikin aiki, soyayya tana cikin mu'amala, soyayya tana cikin tsayawa da jajircewa da mutum, soyayya tana cikin ki so mutum alkhairi, soyayya tana cikin ki tsaya da shi akan manufofinsa na alkhairi ki taimake sa. Soyayya tana cikin abubuwa da dama na cikin zamantakewar rayuwa, ba wai kaɗai kalmomi ba ne. Su waɗannan kalmomin suna zamantowa kamar wasu sinadarai ne wanda an zuba su za su ƙara ƙanshi a cikin abinci. Amma rayuwar mu tana buƙatar fassara haƙiƙanin soyayya da ake buƙata a gidan auratayya tsakanin miji da mata domin a samu kwanciyar hankali da nutsuwa, kuma ke ma ki samu irin matsayin da ya kamata a ce kin samu a matsayin ki na mace wadda take buƙatar ta kai ga wani gaci a gurin zamantakewa da mijinta. Sifa ta takwas, mace muwa duk inda take mai taimakon miji ce, mai jin cewa matsalar miji ta ce, mai jin cewa manufofin da miji ya sa a gaba ba nashi ba ne ba shi shi kaɗai har da ni, mai jin cewa tana so ta ga ci gaban miji a rayuwa.
Ba irin matan nan da sun ɗauka cewa su daban, miji daban ba. Da haka shi sa duk abin da miji yake yi tsakaninta da shi ido, to Allah ya taimaka, shi kenan sai ta juya baya. Wannan ba muwa ba ce ba. Duk inda muwa take, ba ma wa miji gudunmuwa take a cikin rayuwarsa, da jikinta, da jininta, da ƙarfinta, da tunaninta, da shawararta, da duk abin da za ta iya yi na taimako. Wannan shine zamantakewar aure. Duk rayuwar auren da ba a samu wannan musa'ada da musanada tsakanin ma'aurata ba, to ba a kaiwa inda ya kamata a ce an kai. Ta fuskar ta iya yiwuwa ko a zahiri a ga an samu wasu nasarori, amma da sun haɗa kai sun taimaki junansu akan waɗannan manufofin, to da abin da za su samu ko za su cimma na nasara sai ya fi wannan wanda suke ciki. Da haka ita muwa duk inda take, zamantowar mijinta take mu'inatun alal khair. Mace ce mai taimakon miji akan alkhairi, akan abin da ya shafi ibada ki taimake shi, akan abin da ya shafi gyara mu'amala ki taimake shi, akan abin da ya shafi zumunci ki taimake shi. Kai ki sani cewa har akan haƙoƙinki naki na karan kanki da na ƴaƴayenku kina da damar da za ki taimaki miji ki ƙarfafe shi a kai. Mun san da haka. Mata da yawa alkhairai da dama sukan kubce musu saboda rashin taka rawar da ya kamata a ce sun taka gurin taimakawa miji ta yaya ma zai sauke haƙoƙinsu. Ya je ya sha wahala, ya sha rana, ya yi kaza, ya yi gwagwarmaya, ya kawo, kin nuna baki san ma ya yi ba, baki appreciating ba, baki girmama abin da ya kawo ba. Da Allah, da wani ƙwarin gwiwa kike tunanin gobe da jibi da gata zai ci gaba da kawo muku? Aikin nan fa kullum ne ba ritaya. Kullum cikin hidimar ki yake da ta ƴaƴanki da ta abin da kuka haifa, da kuma kina so ya miki dan da bai miki ba kuma kin iya gani, kin iya dogon baki ki ta complain, bai sai kaza, bai min kaza ba, ai kaza ba. Amma san da yake yi, wace rawa kika taka? Da haka za ki taimaki mijinki ta dukkanin fuskokin da yake buƙatar taimako. Wannan shi ne zai baki lasisin ki zamo to mai muwa. Ya ga ba damuwarki ba ce kaɗai ta dame ki, damuwarki da tashi ta dame ki, damuwar shi ta dame ki, damuwar iyalinku ta dame shi, ta dame ki. Ya ga cewa duk abin da yake sunan shi alkhairi a rayuwarki kin damu da shi, ko kina da maslaha ta kai tsaye a cikin wannan abin ko baki da ita, ya ga kin taimake shi, to sai ya ga eh, wannan macen mace ce mai sona tsakani da Allah, mace ce mai taimako na. Sai ki faɗi ra'ayi, a yi a yi a sauke shi akan ra'ayin nan ya ki saukuwa. Sai ki ji ana cewa sai abin da ta ce, sai abin da ta faɗa. Kuma bata samu wannan matsayin wallahi cikin sauƙi ba. Zallan soyayya galibi baya ba da wannan amincin, in ma ya bayar na lokaci ne kalilan. Amma yau da gobe da taka rawar da ta kamata a ce an taka ita ke sa mace ta samu wannan ƙwarin da wannan kima da darajar da za ta faɗa a gurin miji ya karɓa, domin ya san cewa wannan mace ce mai taimakon shi, duk abin da ya sa a gaba na alkhairi tana taimaka mishi. Sifa ta tara, mace ce wadda take ta san iyakokinta kuma tana kiyaye iyakokinta. Muwa ba ta shishigi, ba ta shiga abin da ba a kasa da ita ba. Idan miji ya nuna cewa wannan abun ko bai fito kwara-kwara ya gaya mata ya ce kar ki tsallake ba, kar ki shiga alaƙa ta da wani, kar ki min bincike akan abu kaza. A ɗabi'a, a mu'amala ta fahimci cewa wannan iyaka ce da yake so ya samu wani abu na musamman da karan kansa ba tare ta shigo ba, za ta kiyaye, ba ta shishigi. Irin matsalar da yanzu yawanci yaran mata ake fama da ita kenan, so take wai in tana auren miji komai sai ta shiga nashi 100%. Ba zai yiwu ba. Ke ma kuma bayan kina nan kina da wasu asirara naki da ba kya so ya gifta ya shiga ciki. Wataƙila kina da wata mu'amalar ki da mahaifiyarki, kina da wata mu'amalar ki da 'yar uwarki, da wata ƙawarki, da wani a cikin ƴan uwanki, shaƙiƙanki, muharramanki, kina da wata tattaunawa, kina da ɗan wani ɗan kuskus wanda zaki ke da su, ba kya so ya ji. To me yasa ke kike so komai sai kin ji nashi? Wannan ya zamo son kai. Da haka ita mace wadda take mowa har kullum tana sanin iyakokinta kuma ba ta haikewa abin da yake iyakarta. In ta fahimci nan ake so ta tsaya, to za ta tsaya ne, kuma ba ta nuna ta ji haushi ba. Menene na damuwa? Ni ma wata rana watakila ina da abin da bana so a shigo, shikenan. Mace ce wadda take mai kiyaye iyakoki a cikin zamantakewa da mutunta wannan zamantakewar. Ko ɓacin rai ne ya faru, ko saɓani ne ya faru, ko rashin fahimta ne ya faru, ba ta gaya ma wa miji kalmomin da ba su dace da shi ba, saboda ta kiyaye iyakarta ta cewa ita mace ce kuma a ƙasan shi take. Lokacin da kishi ya turnuƙo ta sakamakon abokiyar zama ko miji yana neman aure, ba ta ƙetare iyakokinta gurin gaya wa miji duk abin da ranta ya mata daɗi ko duk abin da zuciyarta ta iza ta ko duk abin da shaiɗan ya nuna mata faɗi zaki huce. Mai mutunta iyakar mu'amalarta ce da kalmominta Da duk abin da za ta yi mawa miji, kuma tana girmama wannan iyakokin. Irin wannan sai ki ga ana bata wani mutuntawa na musamman, saboda an san ta san kanta, ba ta shishigi, ba ta shiga abin da bai shafe ta ba. An san ta san kanta saboda mace ce mai auna kalmomin da za ta faɗa, shin ya dace in gaya wa mijina waɗannan kalmomin ko bai dace ba. Sifa ta ƙarshe wadda zan taƙaita a kanta saboda yanayi na lokaci, magariba ta riga ta kawo kai. Duk inda mowar mace take, to mace ce wadda take mai ba da kariya da aminci ga gidanta. Mace ce wadda take mai ba da kariya da aminci ga gidanta, mutuncin wannan gidan, ƙimar wannan gidan, mutuncin wanda suke cikin gidan, kama da tun daga kanta har mijin, har 'ya'yan, kai har masu kai komo a cikin wannan gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce: kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku akan wannan abin kiwo da aka ba ku. Aka ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyati. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta, kuma za a tambaye ta akan wannan kiwo da aka bata. Ashe ke a gidan miji kar ki ɗauka kawai kina zaune ne kara zube. Wallahi akwai duty a kanki kuma da Allah maɗaukakin sarki sai ya tambaye ki a kansa. Kuma kamantawa gurin sauke wannan dutin a zamantakewar ki da mijinki, ya fahimci haka, aikinki da maganganunki na daga cikin abin da zai sa ya samu nutsuwa da ki, saboda ya san ba shashashan mace ballagaza ya ajiye a cikin gida ba, mace ce wadda ta damu da kiyaye mutuncinsa da nata da na gidan baki ɗaya. Mace ce wadda ta san kimar gidan da dukiyar da aka zo aka ajiye a cikin wannan gidan, take ba wannan gida kariya. Mace ce wadda ta san wahalar mijinta da yarfewarsa da nemo wanda ya na duk abin da ya zo ajiye a cikin gidan na kayan abinci ko kayan bukatu, za ta kiyaye mai, ba za ta yi mai almubazzaranci da shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin sifofi na mace ta ƙwarai cewa idan mijinta ya zamanto baya tare da ita, wa idza ghaba anha, ya zamanto bai tare da ita, kasuwa ya tafi, a dai bayan idonsa ko ma ina ne bai tare da ita, hafizathu fi nafsiha wa malihi, za ta kiyaye wa mijinta mutuncin karan kanta da kuma mutuncin dukiyarsa da ya bari a cikin gidan. Wannan yana cikin sifofin mata na ƙwarai a addinance. To kuma a gurin samun matsayi a miji, duk sanda miji ya fahimci cewa ke yar amanar shi ce, me riƙe mutuncin kanta ne, yana nan ko baya nan, me yi mishi, an ganki a guri kaza ko an yi kaza, sai kiga ya dan sa shakka, sai ya yi bincike, sai ya tambaye ki me hanzarin ki, saboda ya san cewa ke kina da riƙon amana. Amma kin kasance in ba kya kiyaye amanar wannan nauyi da yake kanki, cikin sauƙi za ka miki farmaki kuma a ciki da yaƙi. Cikin sauƙi za a zo a ka mai ziga, a ka mai iza wuta, a yi kaza, a yi kaza, kuma nan da nan za a kifar da ki. Da haka ki zamanto mace aminatun fil bait, mace ce mai ba da aminci kuma an yadda za a amintu da ita a cikin gida. Wallahi akwai mazaje da za su gaya miki in ana tafiyar shekara suna ji a zukatansu suna da amincin da in sun tafi sun yi shekara inda suka tafi, matayensu za su kula musu da mutuncinsu kuma za su kiyaye musu dukiyoyinsu. Akwai mazan da wallahi zai gaya miki ko nan da can bai samun nutsuwa a cikin zuciyar shi in ya tafi ya ba da baya akan matarsa, saboda bai san me za ta yi ba. Ita wannan wadda ake da aminci a kanta, da Allah shin za a mu'amalance ta ɗaya da waccan da wanda ba a da aminci a kanta? Ba zai yiwu ba. Mu ƙara buga wani misali, wannan wadda take amina ce mai kiyaye amincin abin da aka ajiye a cikin gida na dukiya da kayan abinci, da kuma wacce wadda take bata san wannan ba, kuna ganin ko cefane za a yi musu iri ɗaya? Kuna ganin abin da ake buƙata na kele-kele ko na kaiwa baka a cikin gida za a je musu iri ɗaya? Saboda an san wannan ta san mutuncin abin kuma za ta kiyaye, waccan kuma ba haka ba. Da haka shi yasa mu fahimta a daidai wannan gabar, ba da aminci a cikin gidan aure yana ɗaukan ma'ana mai faɗin gaske, kuma mace tana da rawar da za ta taka a wannan fannin, wadda a sakamakon taka wannan rawar za ta samu babban matsayi a gurin miji, wanda wannan matsayi zai kawo zuwa ga ganin kimarta da darajarta da mutuncinta. Yan uwa masu albarka, lallai kasancewa mace wadda ta yi fice a gurin miji, wadda take a goshinsa, duk inda aka ambace ta zai ji cewa an faɗi farin cikinsa, duk inda aka ambace ta zai ji cewa an faɗi abokiyar rayuwarsa, duk inda aka ambace ta zai ji cewa wannan mace ce ta musamman, shi kaɗai ba tare da wani ba, in ya tuna ki kawai ya murmushi, wallahi ba matsayi ne ba da ke samuwa cikin sauƙi. Amarya, aiki ne a gaban ki babba.
Sauran mata duk wacce take so ta samu irin wannan matsayi na kasancewar ta mowa a wurin miji, wallahi aiki ne babba, yana fara tun daga kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki har zuwa abin da zaki yi ma miji na mu'amala da zamantakewa, shi zai baki wannan matsayi. Amma baki yi da kyau ba, to kar ki tsammanin zaki ga da kyau. Baki yarfa gumi ba, kar ki samu zaki samu lasa zuma cikin sauƙi. Dole in kina so ki ji daɗi, ki samu abin da ranki yake so, ke ma sai kin kamanta gurin ba da abin da ake so, domin rayuwa bayarwa ce da karɓa. Bai yiwuwa baka bayar ba, kai kuma kai tunanin cewa lallai za ka karɓi abin da zuciyarka za ta daɗu da shi a kowane lokaci. Da waɗannan 'yan kalmomi nake yi mana fatan alkhairi. Yadda muka haɗu a wannan guri lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma ya haɗa mu a aljanna maɗaukakiya kamar haka. Wannan amarya da muka haɗu domin ta, duk da tsohuwa ce, amma dai ina mata addu'a ta matafiya, kuma ina roƙa mata 'yan uwa da muke tare a nan gabaki ɗaya da mu sanya ta cikin addu'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da ita a gidanta lafiya. Allah ya amintar da ita, ya sanya soyayya da kwanciyar hankali da nutsuwa da fahimtar juna da haƙuri da juriya tsakaninta da mijinta. Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da dukkanin alkhairai da ake nema, ake fata, ake kwaɗayi, ake buri a cikin zamantakewar aure. Allah kuma ya kare su daga dukkanin wani abin ƙi da abin da ake tsoro da abin da ake fargaba a cikin zamantakewar aure. Amarya, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.